Baya ga suka da ƙasar China ta yi akan hadafin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yayin da ƙasar China ta ɗauki alƙawarin bawa Najeriya tallafi da goyon baya akan sha'anin tsaro. A yau 6 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2025, jakadan ƙasar China a Najeriya ya gana da mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara akan harkokin tsaro na ƙasa, Nuhu Ribadu. Sun tattauna akan wasu al'amura. A yayin ganawar, jakadan ya bayyana cewa ƙasarsu za ta ci gaba da ba da tallafi ga Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Hakan kuma ya bayyana adawarsa da ƙasar China ga duk wata ƙasa da take ƙoƙarin tsoma baki a cikin harkokin cikin Najeriya da wasu ƙasashe da suke kallo a matsayin ɓangaren addinai wanda suke kiraye-kiraye akan cewa Najeriya tana cin zarafin wasu ɓangare na wasu masu addinai da kuma cin zarafin haƙƙoƙin ɗan adam. Tare da nuna rashin amincewa da barazanar sanya takunkumi ba tare da hujja ba. Wannan mataki daga ƙasar China yana zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da ƙalubale na tsaro a sassa daban-daban na Najeriya, musamman yunƙurin da wasu masu tada ƙayar baya suke yi na kawo tarzoma a arewacin ƙasar. Abin da ya sanya wannan goyon baya yake da muhimmanci ga Najeriya: dangantakar siyasa da kuma dabaru. China ta kasance ƙasa ce da ke neman ƙarfafa tsarinta a Afirka ta hanyar tallafawa ɓangaren tsaro, kuma tana ƙara nuna matsayinta a Najeriya. Yayin da hakan Najeriya ta kasance ƙasa mai yawan jama'a, wato mafi yawan jama'a fiye da kowace ƙasa a Afirka. Ta kuma zama wani babban cibiyar kasuwanci ne na Afirkan baki ɗaya. A ɓangare na biyu, taimako ta ɓangaren fasaha da kayan aiki. Yawanci kayan aikin tsaro da na sa ido da ake amfani da su a Najeriya, kama daga CCTV kyamara, masu gano drone da kuma wasu kayayyaki na leƙen sirri da kuma bayanai da kuma ɓangaren kayan sadarwa, ana samo su ne daga China. Wannan ya sa goyon bayan yana iya nufin ƙarin kayan zamani da kuma haɓaka dangantaka da take a tsakani. A ɓangare na uku kuma, manufar cin moriyar juna. Najeriya tana da albarkatun man fetur da ma'adanai, yayin da China take da fasaha da kuma al'amura wanda take iya sarrafa su. Don haka goyon baya ga tsaro yana ƙara tabbatar da zaman lafiya domin haɓaka tattalin arziki. A zahirin gaskiya dai, ƙasar China ba za ta so wani al'amari ya faru da Najeriya ba, domin ko a halin da ake ciki yanzu ba ƙaramin jari ta zuba a Najeriya ba, sakamakon duka kayan ma'adanan da ake haƙa, idan kun duba, 'yan China ne suke siya, kama daga kuza, monazite, teli da sauran abubuwa wanda ake haƙowa daga Najeriya. In kuka duba, duka 'yan ƙasar China ne suke siyan wannan, to kun ga ba za su wani al'amari ya faru da Najeriya ba. Saƙon da China ta aike wa Amurka da Tarayyar Turai. A jawabin da jakadan ya yi na adawa da tsoma baki da wasu ƙasashe suke yi wajen kare 'yancin 'yan adam, yana nuni ne kai tsaye ga Amurka da kuma ƙasashen yammacin Turai waɗanda sukan yi barazana na takunkumi, yayin da China tana da tabbaci da kuma tabbatar da manufofinta na babu wanda zai iya tsoma baki a cikin wata ƙasa ko akan harkokin wata ƙasa na cikin gida kamar Najeriya, ba za ta bari hakan ya faru ba. Wato kowace ƙasa za ta yi abin da ya dace da addininta da al'adun ƙasarta, yayin da in dai har ƙasar ta cika mai cikakken 'yanci, ba ta buƙatar sa baki daga wata ƙasa. Me hakan yake nufi ga Najeriya? Hakan zai iya ƙara ƙarfi ga gwamnati wajen yaƙi da ta'addanci, amma kuma yana nufin ƙarin dogaro da China a ɓangaren sashen tsaro, wadda ka iya haifar da rinjaye ta ɓangaren siyasa wanda Amurka za ta iya ganin kamar an mata kishiya. Idan har ba a kiyaye ba, wannan zai iya rage rawar da Amurka take taka da Tarayyar Turai a Najeriya. Matsawa da ƙasar Amurka take yi a ɓangaren Najeriya, hakan ba wani al'amari ba ne illa za su yi wa kansu mugunta wajen ƙoƙari da yunƙurin tura Najeriya ɗin ga zuwa ƙasar China da kuma Rasha. Wannan al'amari gagarumin al'amari ne wanda wani lokaci mutum yakan yi lissafi, daga baya al'amarin ya ƙwace, kamar yadda manazarta suke kallo. A halin da ake ciki dai yanzu, 'yan Najeriya da wasu daga cikin tsoffin hafsoshin Najeriya, abin da suke da buƙata shine sun ma fi buƙatan akan Najeriya ta karkata akalanta ga ɓangaren wato ƙasashen Rasha da ɓangaren China fiye da ɓangaren Amurka, yayin da ita Amurkan ta gaza gane hakan. Ƙara matsin lamba ga wasu ƙasashe da kuma tsoma baki ga wasu ƙasashe, hakan babu abin da zai iya haifarwa ita Amurkan sai koma baya da rashin ci gaba da kuma samun rashin goyon baya a harkokin diflomasiyya ta duniya. A abin da manazarta suke gani, rigima da ta faru tsakanin Amurka da ta kunno kai tsakaninsu da Venezuela, wato wani gurbi ne suke so su cike na ɓangaren da tattalin arzikinsu ya samu tasgaro. To a yayin da daga ƙarshe suka haƙiƙance cewa Al'amari na takaddama tsakaninsu da Venezuela ba zai taɓa yiwuwa ba. So don haka kuma sun tafka asara a ɓangaren Ukraine, sun tafka asara a ɓangaren zirin Gaza da tarayyar NATO gabaki ɗaya. To don haka dole su samu mayewar gurbi. Kuma ina ne? Mali sun rufe ƙofa, Burkina Faso sun rufe ƙofa, Nijar ma sun rufe ƙofa. Ina ne inda ƙofar take a buɗe? Shine Najeriya. Tunda Venezuela ba za ta yiwu ba, Mali ba za ta shigo ba, Burkina Faso ba za ta shigo ba, Nijar ba ta shigo ba, to iya inda ya rage shine Najeriya. To 'yan uwa, shin ya kuke ganin shugabanninmu za su kalli wannan al'amari? Shin za a bar su su shigo ɗin ne ko kuma akasin haka? Yaya kuke gani bambanci tsakanin Rasha, China da kuma ɓangaren Amurka da ƙawayenta tarayyar Turai da kuma ɓangaren NATO? Shin wa kuke yi wa maraba? A zahirin gaskiya dai China ta tafka maƙudan kuɗi a Najeriya, ta zuba hannun jari a ɓangarori da dama, kuma ana samun mata ma'adanai daga Najeriya zuwa ƙasarta. Shin ya kuke ganin barazanar Amurka ga Najeriya? Wa kuke wa maraba a cikinsu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.